Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiye mu a darussan da muke kawowa a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin juz'in ƙarshe na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda da Larabci muke kiransa da suna Tafsirul Ushr al-Akhir min Al-Qur'an Al-Karim. ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, muna nan har yanzu a cikin tattaunawar da take gudana tsakanin wani mutum mai suna Bawan Allah da kuma mai suna Bawan Annabi. A wancan gabar da muka kwana, mun kwana a kan bayanin Bawan Allah da yake maganar cewa su wa'incan kafirai na Ƙuraishawa masu bautar Lata da su Uzza ba su bauta musu ba wai saboda sun ƙudurce cewa su suke yin halitta ko su suke jujjuya al'amura, sai dai suna roƙonsu ne, suna fakewa zuwa gare su domin matsayinsu da kuma neman ceto a gurinsu. Wannan ita ce gaba ta ƙarshe da muka kwana a wancan darasin.
Tafsirin ushirin ƙarshe, tafsirin ushirin ƙarshe, Abu Yasir mun goggode.
Yau kuma za mu tashi ci gaban tattaunawar inda Bawan Annabi yake tambayar Bawan Allah cewa, shin kai Bawan Allah, ko kana musanta ceton da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ne, kuma kana barranta kanka daga cetonsa? Sai Bawan Allah ya ba shi amsa ya ce, a'a, ba na Musa hakan, kuma ba na barranta kaina daga cetonsa, sai dai ma ni ina ba da fansar babata da babana zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, ina kuma mai neman ceto, wadda kuma ina fatan za a karɓi cetonsa sallallahu alaihi wasallam a gare shi, sannan kuma ina fatan samun ceton nasa. Sai dai ka sani, shi ceto dukkansa na Allah ne, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, ka ce dukkan ceto na Allah ne baki ɗaya, kuma ba zai yiwu ba, ma'ana ba za a karɓi ceton mai ceto ba har sai bayan Allah ya yi izini, kamar yadda Allah ya ce, wane ne zai yi ceto a wurinsa in ba da izininsa ba? Hakanan kuma wani baya samun ceto har sai bayan wato Allah ya yi izini a gare shi, kamar yadda Allah ya ce, ba za su yi ceto ba face ga wanda ya yarda da shi. Hakanan kuma shi Allah baya yarda da komai sai dai tauhidi, ma'ana sai kaɗaita shi kaɗai Allah Ta'ala ya yarda da ita, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, duk wanda ya nemi wani addini wanda ba Musulunci ba, to ba za a karɓa daga gare shi ba, kuma ranar lahira yana cikin masu asara. To idan ceto dukkansa ya kasance na Allah ne, kuma ba zai kasance ba sai da izininsa.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ko waninsa ba zai ceci wani ba har sai Allah ya yi izini, kuma ba zai yi izini ba sai ga ma'abota kaɗaita Allah. To haƙiƙa ya bayyana cewa lallai ceto dukkaninsa na Allah ne. To ni ina nemansa daga gurin Allah, da cewa ta, ya Ubangiji, kar ka haramta min cetonsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya cetonsa a kaina, da makamancin haka. Sai bawan Annabi ya ce, mun haɗu, ma'ana mun yi ittifaƙi da kai akan cewa bai halatta mutum ya nemi wani abu daga wurin wani da bai mallake shi ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi ceto, kuma saboda an ba shi ne sai ya zama ya mallake shi. To da wannan ne ya halatta in nemi abin da ya mallaka daga gare shi, wannan ba zai kasance shirka ba. Sai bawan Allah ya ce, eh, wannan magana ce ingantacciya, da a ce Allah mai girma da buwaya bai hana ka aikata haka ba, sai dai ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kar ku kira wani tare da Allah. Kuma neman ceto addu'a ce, kuma kamar yadda Allah ne ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama damar ceto, shi ne kuma ya hana ka neman kowanne irin ceto daga wajen wani in ba shi ba. Bayan haka, kuma lallai Allah ya ba wa wasu daga cikin halittunsa damar yin ceto. Ya inganta cewa lallai mala'iku za su yi ceto, hakanan ƙananan yara waɗanda suka rasu kafin su balaga su ma za su yi ceto, kuma waliyai ma za su yi ceto. Shin kana cewa lallai Allah ya ba su ceto, saboda haka ya halatta in nema daga gare su? To idan ka faɗi haka, ka koma wa bautar salihai wadda Allah ya ambata a cikin littafinsa kenan. Idan kuma ka ce a'a, to maganarka cewa Allah ya ba shi ceto, kuma ni ina neman abin da Allah ya ba shi daga wajensa ta ɓaci. Alhamdulillah, a nan za mu dasa aya a cikin wannan tattaunawa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya fahimtar da mu bisa daidai da kuma yin aiki da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ne ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurɗinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa marshi ma.
Kasidar yau ta.